Baban Annabi Abdullahi da baban Sayyidina Ali babansu ɗaya. ‘Ya'ya maza da aka haifa sun kai su 10 wani abu da ‘ya'ya mata. Wasu sun haifi ‘ya'ya wayanda sun riski musulunci, wasu sun aka haife su ba su haifi ‘ya'ya ba, wanda ba mamaki cikin munasabobin da za mu zo mu tattauna kwanan nan. To ko da musulunci ya zo gaba ɗaya cikin waɗanda suka rage wanda suka fito uba ɗaya da mahaifin manzon Allah mutum huɗu ne, da Hamza da Abbas da Abu Lahab sai Abu Talib. Biyu suka musulunta, Hamza da Abbas, biyu ba su musulunta ba, Abu Talib da Abu Lahab. Ɗaya nunawa annabi soyayya ta ƙarshe, ɗaya nunawa annabi ƙiyayya ta ƙarshe. Wayannan su suka rage. So duk abin da wani zai faɗa maka na tsayar da hujja ga wani, in ba wayannan da suka riski musulunci ba, ba wanda zaka ce wai wata hujja ta tsayu a kansa daga wajen Allah subhanahu wata'ala ya ƙi karɓa. To za mu zo mu yi cikakken bayani. Kuma abin da zai baku mamaki fa, mahaifin annabi ko da ya rasu bai kafi shekara 20 a duniya ba. Da yin auren da haihuwar annabi da rasuwar baban annabi Abdullahi bai kai shekara 20 a duniya ba, ya koma zuwa ga Allah. Tsawon ka kalli tsarin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama annabi ya zo duniya, wala dole za ka fahimci tun daga nan akwai wata kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Alfazazi yake faɗa, karimun jalilun min kiramin wa jillati. Ya ce annabi karimun mai karamci ne, sannan jalilun annabi babba ne. Ya ce ai bai kamata kai mamaki ba, saboda ya fito min kiramin wa jillati, daga iyaye masu karamci ko masu girma. Shi yasa ya ce hawal fakhar min wajhaini, annabi ya tattaro darajoji guda biyu ta fuska guda biyu, hubbin wa kullatin. Annabi habibullahi ne, sannan kuma Khalilullahi ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga Allah ya hana wani bayan baban annabi ya bar duniya ya auri mamar annabi a wani gida dan kar ma ta haihu a ce wannan din yana da ƙani. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hana haka. Sannan kuma ya hana lokacin da manzon Allah ya zo duniya cewa a tsarin zai zo duniya baban bai da mare. Shi yasa duk duniya babu wani ɗan adam da ya isa ya ɗaga hannu ya ce shi ƙanin annabi ne ko wan annabi uwa ɗaya uba ɗaya. Kai da Allah tun daga nan bai isa ka gane cewa ba akwai zaɓin Allah da kariya daga Allah ta fuskar yadda Allah ya tsara iyayensa haife shi. To Allah ya yi kira ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, sai ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da raguwar matan duniya ba. To qiyasul aula haka zaka faɗa, ƴaƴan annabi ba daidai suke da raguwar ƴaƴan kowa a duniya ba. Shi yasa yau idan za a yi alfahari da uba, idan ƴaƴan annabi suka miƙe, duk duniya ba uban da zai ƙara miƙe, dan ka san wallahi ubanka bai kai ubansu ba. Idan mace ce za ta yi alfahari da miji, idan ta miƙe, duk duniya babu matar da za ta ƙara miƙewa, saboda ta san wallahi mijinta bai kai nasu ba. To shin kuna ganin zai yiwu Allah ya zaɓa wa annabi mata ya ce alkhabisatu lilkhabisina walkhabisuna lilkhabisati wattayyibuna littayyibati wattayyibatu littayyibuna, ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun? A zaɓar wa annabi ‘ya'ya na kirki, a zaɓar wa manzon Allah mata na kirki, a zaɓan masa abokai na kirki waɗanda za su taimaka masa gurin yaɗa addini. Sannan kuma a ce ta fuskar iyaye, Allah subhanahu wa ta'ala mun san yana da iko duk abin da ya ga dama ya yi. Wannan ka'idar da muka karanta, wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u, wannan dalilin yasa Samiri.
Ya taso gidan Fir'auna ya zama kafiri, ya gidan Musa ya zama kafiri, Musa ya taso gidan Fir'auna ya zama annabi. Amma maganar da muke, idan Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗa abu kai tsaye, shi annabin ya faɗa maganar da la ta tamilu. Duk rigingimun nan da waɗannan suke yi, duk ran da aka zo za a yi karatu aka buɗe waya, in ka tambayi mutum me nasi, za ka ga bai ma san me nasi ba. Shi ya ɗauka da ya ga aya a Ƙur'ani ko hadisi a Bukhari ko a Muslim, ya ɗauka shi ne wannan nasi. Allah ya kai mu, za mu zo za mu fara tattauna abubuwan nan tun da sun riga sun zama lalura, ba yadda za a yi sai mun tattauna su. Amma kamar yadda muka faɗa, ba fa zai yiwu ba fa mu zirawa mutane ido. Kai kana buƙatar a mutunta naka iyayen duk ko yadda suke, a ce wai iyayen manzon Allah ba sa buƙatar mutuntawa, saboda kowane yana zargin wai yana gudun wai kada a zage shi, kar a ci ya ƙaryata hadisi a Muslim, kar a ci ya ƙarya da hadisi a kaza. A mu mun faɗa, ai jiya na ba da misali, da na ba da misali a gurin karatunmu na Ashifa, duk cikin masu man raddi kun ga wanda ya zai ɗauko tattar magana. Na ce ga Usaimin ya faɗa lafazi da lafazi, hadisul jassasa yana cikin Muslim. Ya ce rai ba za ta natsu ba akan wannan hadisin, shi dai haka ya faɗa. Sannan ya ce a cikin zuciyata akwai wani abu dangane da hadisin. Ya ce a cikin sanadin akwai ittirabi, a cikin matanin akwai nakara da garaba. Har Usaimin ya bar duniya kuma zuwa ga Allah bai yadda da ingancin hadisul jassasa ba a cikin Muslim. Amma waye shi? Ni fa ba fa cewa ne fa ban yadda ba fa. Na yadda cewa hadisi ya inganta, amma na ce yana iya ɗaukar ihtimali kaza. Shi na ce in sun isa su auna mun da su auna wa Usaimin da irin ma'aunin da suka auna mu, sai ku fito sai ku ce Usaimin shi ma zindiki ne, dan bid'a ne, yan bid'a yake so ya faranta wa rai, shi yasa ya ce hadisul jassasa kaza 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 kaza. Kuma wai sai kaga wai mutum wai sai kaga ya ce wai yana so wai ai malam wani babba ne, ai yana buƙatar a mutunta shi, bai kamata malamai su yi magana ba. A kai baka san annabi babba ba ne? Kai baka san cewa tunda Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i ba? To kiyasi daga nan zaka gane haka ƴaƴansa ba daidai suke da ƴaƴan kowa ba, abokansa ba daidai suke da abokan wa ba. To haka ya kamata ka ɗauka, iyayen annabi ba daidai suke da iyayen kowa ba. Haka ya kamata ka ɗauka. Amma dan kawai masu zage-zage, masu hayaniya su ta yi, mu dama zagi yana damun mu ne. Ka je ka kafa kai ta yi. Eh, ka gani? Wadda haka ko yanzu nan ina tuhuwa na ga wani jami'in tsaro babba ya turo min sako cewa da Allah duk waɗannan yaran da suke ihu da Allah ka in sauraron su. Na ce wallahi dama ba sauraron su nake ba. Daga yan neman trending ne, sai ka san yanzu tun da yanzu neman trending din, ka gane, sai yan neman kaza, sai yan neman kaza. Wasu ma in ka ɗauke su a ma'auni na malanta, in ka cire rigar da suka sa da sunan malanta, da su da 'yan iska 'yan tasha, maganganunsu ba su da bambanci. To shi za ka zo ka ɓata wanda ma a maganganunsa yana buƙatar ya je koyi tarbiyya ta magana. Dala yaushe za ka zo ka tsaya ka saurare shi? To ka ji me yasa ko ka turo min kawai sai in danna abin nan, sai in tafi deleting kawai, sai in goge. Wala ba na saurara. An faɗa musu ba ni da abin yi ne da za ka tsaya kai surutun banza awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, awa 2, in zauna in saurare ka. Ba garan zauna in yi karatun awa 2 ban binciko wani abu ya fi mun alheri. Ka gani? To wannan shine. Da haka wannan matsalar da duk karatu ya zo ta kanta, malam abu sai ba muka buɗe layi. Yawa, ai ba kai kaɗai Allah ya ba baki ba. Yawa, ban ba kai kaɗai karatun nan Allah ya ba ba. Shikenan. Ko maganar da nake faɗa nake cewa nan ba su san rikicin karatu ba. Yawwa, ran da duk mutum ya zo zai gane cewa bai san rikicin karatu ba. A gani? Yanzu ku duba matsalar sakin aure ce, saki uku a kalma ɗaya, ba tana cikin matsalolin da ake rigima a kansu ba? Me yasa wasu suka tsaya suka ce idan aka saki mace saki uku a ɗaya har yanzu yana nan a saki ɗaya ne? Hujjarsu shine Saboda a zamanin annabi har annabi ya bar duniya haka ake. Ba shi ba ne dalilin? Umar, Abubakar da ya zo shekara biyunsa da 'yan watanni da har ya koma zuwa ga Allah haka ake. Da wata matsala ta faru, Umar ya sanya cewa duk wanda ya yi saki uku an zartar mai da shi a matsayin mai ukun a matsayin littafin Allah. Yana cikin matsalolin da Shekul Islam bin Taimiyya ya tsaya a kanta, ya samu jarrabawa, ya samu matsala. Wannan fa ku duba fa, aiki ne na sahabi yayi, amma wasu suka ja da baya suka ce a tafau Allah ya kashe su, ba su yadda ba. Ma dama a rayuwar annabi shekara 23 da rayuwar Abubakar haka abin yake, to ba yadda za a yi Umar ya zo da wani abu saɓanin na wa'yancan. To yanzu in wannan haka abin yake, ina kuma ga matsalar da a zamanin annabi da zamanin Abubakar da Usman da Umar da Ali ba a taɓa samun wani sahabi wannan ita ce matsayarsa ba ya mai da wannan abin abin tattaunawa. Ina kuma ga wannan? Ai dai baka saka ce a zamanin annabi an samu wani sahabi ya zo ya tsaya gaban annabi, duk da koyar da ake da larabawan ƙauye da suke zuwa su tambaya ta katobara, amma ka taɓa ganin wani ya zo ya tsaya gaban annabi ya ce, Rasulullahi, ai kai ma da kake maganin ya wuta, ai kai ma iyayen naka ba wuta suke ba? Ka taɓa samun wannan? Kuma wannan matsalar da matsala ce sha'i'a, da yadda kafire ke gorantawa annabi akan abubuwa da yawa, wallahi da sai sun goranta mai sun ci iyayen naka kai ma ƴan wuta ne ai. Amma ka taɓa samun wannan? Ko a Qur'ani Allah ya faɗi wannan maganan, Qur'ani ya hikaito ta? Eh, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wadaka wannan karatu ne yake zuwa kan abu sai mu ɗan abin nan. To ka ga abin mamaki, yanzu yau ba littafin aƙida muke karanta ba. Hatta ranar Juma'a Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari muke karanta. Ranar Litinin mu karanta al-alaqatu bayna at-tashayyu wa tasawuf ardun wa naqd. Wai sai kaga yaron da wani yaron ma in na kalle shi, wallahi shekarun da na fara ba wai karatu ba da awa kaɗai, shekaru na ya fi shekarun yaron a duniya. Sai ga wannan duk hidimar da kai wa sunna da faɗi ka tashi da haɗarurruka da kukuɗa, sai ya dawo wai yanzu wai kai ne kake ƙoƙarin ka faranta wa 'yan bida'a rai, wai kana goyon bayan 'yan bida'a ne. Eh, so da kawai an mai da addini wani abu a Najeriya, in ina tare da kai duk abin da kai na ba daidai ba ana tare, in na saba maka to shikenan daga ranar an ja layi ba a tare. Shi yasa Allah ya tsare mu, kamar yadda wani malami yake cewa uzu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilil awsafi. Allah ka tsare ni daga husumar da za ta toshe ni ta hana ni in yi ma wani adalci, sannan duk husumar da za ta sa in fita daga sifa ɗabi'a mai kyau in koma ɗabi'a mara kyau, to Allah ka tsare mu daga wannan ɗabi'a. Inda wannan ne tada sai mu daina karatun aƙida, shikenan. Kuma duk wanda zaka ga ya zo yana magana fa, shi din mai maganan fa, ni fa na zauna na karantar da abin da shi bai karantar ba a babun aqida. Amma sai ga mutum ya zo yana cewa wai kana goyon bayan yan bid'a. Eh, kai ka sani, su sun sani, ni na yi musu abin da kai ba kai musu ba, ta yadda sai dai a tafi gaban Allah a haka. Eh, a mu wannan ka'idar da Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin i'dilu, abu ko yana da alaka da dan bid'a ba za yi sa bid'arsa ba za ta hana mai masa adalci ba, wanda kuma ka'idar da Allah ya aje akan wanda ba ma musulmi ba ne, da kuma wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Shi yasa usul na aqida da ake ta magana fa, dukkan usul na aqida na ahli sunna akan abu guda shida ya gini: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. To idan imani da Allah ya kyau ba matsala, wa mala'ikatihi ba matsala, wa kutubihi ba matsala, aka zo wajen wa rusulihi aka samu matsala, to wallahi kakka ɗauka in ka tafi lahira imanin zai ma amfani, wallahi ba zai ma amfani ba. Kuma ka je ka bincika ka gani, yana daga cikin imani da annabawan Allah hatta abin da ya shafi adabu, ladabi wajen ta'amali da su ya shiga ciki.